Alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lil muttaqin, wala udwana illa ala zalimin, summa amma ba'd. Yan uwa masu bibiyar mu ta wannan kafa mai albarka, ina muku fatan alkhairi da barka da sake kasancewa da ku a irin wannan lokaci. Dattijon malami kuma babanmu a Sheikh Akaramakallah Malam Abubakar Musa Lere, muna addu'a Allah Ta'ala ya ƙara masa lafiya. Malam ya yi wata nasiha wadda ya faɗi tsantsan gaskiya akan dalilan da suka sa cin hanci da rashawa ya tabbata a wannan yanki namu ko a wannan ƙasa tamu ta Najeriya. Babu shakka ita gaskiya ɗaci take da shi, amma idan ka zauna ka nazarci abin da malam ya faɗa, tun daga kan jami'an tsaro da ake ɗauka, asali yadda tarbiyyan yara yake da gurɓacewan yaran, har zuwa su nemi aikin ɗan sanda ko polis su samu a musu training ko soja su samu riƙe madafan iko. Dama manufar shine ba kishin ƙasa ba, manufar wasu da yawa daga ciki shine a samu abin da za a ci, a samu damar riƙe makami don a yi barazana ko wulaƙanci ma duk wanda ya wulaƙanta ni ko ya ƙasƙanta ni. Masu bibiyar mu ta wannan kafa, zan so duk wanda ya ci karo da wannan bidiyo da Allah ya ɗan ba da lokutansa a cikin lokacin da Allah Maɗaukakin Sarki ya baka, da kwamfiyutar ka ne ko da wayarka, ka tsaya ka saurari cikakken jawabin wannan bawan Allah. Za ka ji cewa tabbas ita fa gaskiya guda ɗaya ce. Menene ya jawo yadda ma muke samu tun daga jami'an tsaronmu corruption yayi yawa, zuwa 'yan siyasanmu corruption yayi yawa, zuwa kan masu madafun iko, hatta 'yan kasuwa da gwamnoni da wasu daga cikin kansuloli da 'yan majalisu, ta yadda cin hanci ya biyo tun ya saɗaɗo tun daga ƙasa, tun daga matakin ƙasa har zuwa matakin sama? Fa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To a hakan ma cin hanci da rashawa ya shiga har tsakanin malaman addini, har tsakanin wasu malaman addini na duka ɓangarori gaba ɗaya. Haka ake ta kwaɓa, ake ta damawa. Don Allah ina roƙo ka tsaya ka saurari wannan bidiyo na wannan dattijo, ka nutsu ka saurara da kunnen basira. Wallahi akwai alkhairi a ciki. Zan bar ku da kalaman wannan dattijo a taƙaice, daga bisani mu ɗora da abin da muka ji malam ya faɗa.
Mu da tafiyarmu ya bambanta, a ba bambanci da shauran kafirai. Wallahi abinda arna suke shi kawai shi kenan. To ka yi sallah, ka yi azumi, kana la ilaha illallah, amma kuma barnace barnace suna tafiya baka hanawa a gidanka, ko ma kai kanka, ko ma iyalanka, ko ma waɗanda kake jagoranta. Ku dubi yawan 'yan majalisu da biliyoyin kuɗi da ake kashe musu, amma ba su nazarin damuwoyin al'umman da suke wakilta a majalisa don su kai motion a gyara. Babu. Yawanci in kaji suna debate akan motoci manya, gidaje, waye-waye, fatin su ya rinjayi ɗaya fatin, iyaka kenan. Budget za a yi, to a jikin budget ɗin nan ana duba ido mai dan samu a jikin budget ɗin nan, iyakanta kenan. Amma matasan mu gashi sun lalace, sara suka, shaye-shaye, ɗan kalare a Gombe, area boys a irin su Lagos da sauran wurare, yan waye yan waye, yara matasa sun zama nan gaba za su garwa ƙasar, su ruɗa ta, ta kasa zaman lafiya. Ba ruwansu su, tunda sun sami madafan iko, ga kuɗi, ga yan sanda, galibin su yan wiwi ne, yan ƙwaya ne, yan ta'adda ne suke gadin su, wanda su za su juya su halaka su nan gaba. To kun sake ba tarbiyya, ka ɗauki ɗan iska ka bashi, ka masa training, ka bashi bindiga, waya maka tsaro, sai dai ku yi ta yaudaran juna. Wallahi mu da jami'an tsaro mafi yawa yaudaran juna muke yi. Su muku barazana da makamai, amma yan iska ne galibin su. Shugabannin su yi barazana da kuɗi, suna lallaba, ana musu da'a. Wallahi da'a a baki ne da jiki, amma ba har zuci ba, don an san shugaban azzalumi ne. Ina maka ganin azzalumi, kana shugabanta na, kana min ganin dolo ne, ni ban san abin da nake yi ba, ka yaudare ni da bindiga da meye wai in gadin ka. Kuma ina wayewa, ina ganin fahimtar kawai ka kori kare ne a gindin biri, a gindin dunya don ka ci ne. Iyakanta kenan. Wallahi rayuwar mu kenan a Najeriya, ko ku ko ku so. Sojojin mu masu kyau, they are very few. Yan sandan mu masu kyau, they are very few.
Jami'an tsaron mu kyawawa, they are very few. 'Yan siyasa mu masu kyau, they are very few. Kai, malamai masu tsayuwa a su ga an yi gaskiya, ba kwaɗayi ba tsoro, they are very few. Ina suke? Allah ji kan malamai mu suka gabata. Wallahi a baya iyayen da suka karantar da mu, malamin da suka karantar da mu, ba yawan ilimi a lokacin nan, shekaru 40 nan baya da suka wuce. Ya Allah ji kan su Malam Abu, su Malam Sarkin Zungur, su dattawan malaman garin nan da muka yi karatu a wurin su, ɗabi'u kyawawa. Wallahi gwamna tsoron su yake ji, ko na soja ne, don ba su kwaɗayi. In ka ga dama ka zo ka ce su maka addu'a, za su maka. In ka ga dama ka ce da kana da suna a gidanka ko aure, su je, za su je. Amma su je maka fadanci, ka ba su ko nawa ka ba su kuma, wallahi ba za su hana, ba za su ki gaya maka gaskiya ba. Shela mai martaba Sarkin Bauchi zai sa a bi gari gaba ɗaya, wanda iddanta ya ƙare ba ta yi aure ba ta yi, inda karuwa ta bar gari, wuraren da ake shashanci a rufe. Nan Bauchi ba ko ba isa ka buɗe wani gidan iskanci a cikin ganuwa ba, baka isa ba ko kai waye a Bauchi. Amma yau haka ne? Yau haka ne? Ba haka ba ne. To, abin da zan faɗa mana, mu gane cewa duk daular da kuke ci, in ba da kuke sha, in ba ku hana ɓarna, to aikin banza kuke, temporary jin daɗi kuke, temporary ne. Za mu ji daga ayoyin Alƙur'ani mai girma da hadisan Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Muna jan hankalin shugaban ƙasa da 'yan majalisarsa, hukuma, majalisar zartarwa ta shugaban ƙasa daga ofishinsa, ministoci, senatoci, 'yan rep, gwamnoni da 'yan majalisunsu na jihohi, sarakunanmu da malumanmu, iyaye da mu ya mu mabiya, mu ji tsoron Allah. Wallahi mu dubi abu matsaloli mu riƙa gyarawa, ba mu dubi yunwanmu da kwaɗayinmu da son burgewanmu kawai mu yi ta ginawa ba. Abin da muke kenan, ba ma duba matsala mu magance ta. Kuma ba haka tarbiyyar Ubangiji ya tarbiyyantar da mu ba. Allah ya tarbiyyantar da mu ne ka yi kyakkyawan aiki, ka yi umarni da kyakkyawan aiki ma kanka da iyalanka, ka hana mugun aiki. Haka muke a yau. Duk ɓarnan da ake yi sai a ce wai dimokuraɗiyya ne, suna da 'yanci su yi. Tuƙa da warwara. Yawwa, tuƙa da warwara. Dimokuraɗiyyar haka take kafira, ta halalta zina, ta kuma ta ce ta haramta zina, ta halalta sata kuma ta ce ta haramta sata, ta hana kashe ɗan adam kuma ta ce ta halalta kashe ɗan adam. Abin da ake kenan. In ba don haka ba, me yasa ake sayar da wiwi a Najeriya da ƙwaya, 'ya'yanku suke zama 'yan iska? Ya gagari gwamnati? Ba jami'an tsaro a Najeriya? Ba hukumar tsaro? Ba sarakuna? Ba malamai? Ba sojo? Ba iyaye? Ba gamman? Why? Wallahi set up ne, da gangan suka bari don ku gurɓata, ku zama 'yan iska, bukatunsu ta biya kawai. Kamar yadda na faɗa a baya ne, su mai da ku mahaukatan karnuka, kuna gadin ku da bindigogi, suna ganin ku wasu iri, su da 'ya'yansu suna more rayuwa da shauransu. Suna ga in ta ɓaci ma ai sun riga sun saye ka, sai yadda suka yi da kai za ka yi gadin su, ka ba su ƙofa su fita su gudu. Ƙasar in ta kama wuta, kuma za ta kama wuta in dai a wannan tafiyan da ake. Ina gaya muku, ku ne mun tsufa, amma wallahi kana da hankali za ka lura cewa za ka yi gida mai kyau, ka yi mota mai kyau, ka yi waye, ka yi waye, kana ji kana gani, wannan waɗanda suke gadin kan, sojojin kan ko 'yan sandan kan da yaran garin kun da ka mai da su 'yan sara suka, 'yan bangan siyasan kan, su za su nufe ka da bindigogi, ka gudu ka tsira da kyar in kwanan ka bai kare ba. Dole ku abin da za a je aiki kenan. Allah ya sauke, amin. Amma kan inda aka nufa kenan, in dai ba ku hana barna. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, wala ta'murunna bil ma'rufi Lalle fa ku yi umarni da kyakkyawan aiki. Duk umarnin da zaka bayar ma kanka ko ma ɗanka ko wa matanka ko ma mabiyanka a gwamnatance ko a ta ɓangaren malanta da almajiranka, duk wanda zaka ba da umarni bil ma'ruf, ka yi umarni da kyakkyawan aiki, kar ka yi umarni da mugun aiki makanka da shauran mabiyanka. Wala tanhawunna anil munkari, lalle fa wallahi ku hana muggan ayyuka, ku hana mummunan aiki makawunanku da mabiyanku. Duk inda za a yi mummunan aiki, komai kashinsa ko girman girmansa, ku fa hana. Aw la yushikanna Allahu an yab'atha alaikum iqaban minhu, ko kuma in kun ƙi, ku ɗauki ɗaya ku bar ɗaya, ba ku yin su duka, ko kuma ku bar su duka. Allah ya ce to Allah yana dab da dab, la yushikanna Allah an yab'atha alaikum iqaban minhu. To kuna dab da dab, kusa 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 da saura kiris Allah ya aiko muku da wani azaba daga gare shi, ku yi ta gurwa da juna, ku yi ta shan azaba. Thumma tad'unahu, sannan ku yi ta roƙon Allah, kuna neman mafita yadda azaban za ta kau. Wala yustajabu lakum, ba za a saurare ku a karɓi addu'a ba. Allah ya riga ya fushi da ku. Ya kuke gani yanzu matsalolin da ake fama da su suna magantuwa ne? Ɗan kai fi ƙarfinka a gidanka, ka masa wa'azi, ka sa shi a makaranta ya ƙi, ya yi karatun addini ya ƙi, karatun boko ya ƙi. In ka tashi da asuba ku zo masallaci da shi, ya zame maka ya ƙi. Kana ji kana gani a gabanka, kuma kai kake ciyar da shi, kake shayar da shi. Ya je ya sata a kama shi, kai ka je kai ƙoƙarin ka fidda shi, ka kashe kuɗi ka fidda shi. Kai kana taimakawa ƙasanka, kana taimakawa addini kuwa? Ka bar shi ya garu, in Allah ya shirye shi ya shirya. Ba na goyon bayan ɗan iska ko mugu, to amma haka muke yau. Bala'in ‘ya'ya kaɗai ya ishe mu wallahi. Yara matasa, ‘ya'yanmu a Bauchin Yakubu, ƙananan yara daga shekara 30 zuwa baya, mafi yawansu ‘yan shekara 25 zuwa baya, su haɗa kai su kaman 10 ko 20 ko 5 ko 40, su riƙe adduna, su zaɓi gidan da suka ga dama, su je su banƙare ƙofa, su shiga gidan, su tilasta ku su ƙwace dukiyanku. Kuna gani bayan da ka iya. Komai iya yaƙin ka, sojan ka da jaruntakan ka, an riga an yi overtaking ɗinka, bayan da ka iya. Na ga daran ka bindiga ne, to wataƙila bindigan da ka aje ta can, kafin ka ankara mutum ya ɗaga adda kanka, kana motsi zai sare ka ko ya nuna maka bindiga. In kai soja ne wanda iya tactics, sai dai ka ba da kai kawai. In ka yi kuma, to sai dai in za ka yi shahada. Amma ba dabaran ka ta ƙare. Abin da fa ake yi kenan. Ga 'yan sanda, ga sojoji, ga SS, banda kwamitoci daban-daban na security. Duk wani abin da ya kamata SS suna ba da labari mai jami'an sauran rundunonin tsaro don a magance matsala. To babban matsalan ita ce SS in ya faɗi, ya ba da report ma gwamnati akan abin da gwamnati take da interest akai, komai ɓarnan abin, gwamnati ba za ta ɗau mataki ba. In kai kwamishinan 'yan sanda ne ko director SS, ka matsa ma gwamnan ku akan ba shawari akan a kashe sara suka, in ga ai mai ra'ayin sara suka ne ko shaye-shaye, saboda suna dealing ɗin wiwi da ƙwayoyi daga ƙasan waje, suna samun kuɗi, kamfanonin iskanci da manya-manyan hotel da duk wani ɓarnan da ake yi, su ne ɗaurin gindin. To in kai kwamishinan ɗan sanda, in kai mai kyau ne, ko SD director ko brigade commander ko waye, sai a maka transfer daga sama. Wallahi transfer za a maka, sai ka matsa ma ka matsa, gwamna zai je working a ɗaga ka. Kuma dama galibi ƙanana kam correct. Kuma saboda wannan sake da muka yi na rashin hana barna, kamar yadda za mu ji, wallahi shi ya kawo ba mu da 'yan sanda masu kyau, ba mu da sojoji masu kyau, ba mu da jami'an tsaro shora rundunoni masu kyau. Saboda me? Ƴaƴanmu nan gurɓatattu ba su muke mai da su 'yan sanda, su suke ma zama sojojin, su suke zama menene da menene ɗin. Eh, yaya za ka ɗauki ɗan ta'adda, ɓarawo, ɗan wiwi, wanda ya gagari iyayensa typical, a ɗauke shi on the best of whom you know or on the best of bribe, ka ba shi bindiga ya tafi, wai shi zai gyara maka ƙasanka? How can you solve problem with problem? Tell me. Forever you cannot solve problem with problem. A gaya mu, matsala ba ta magance matsala. To babban ciwon Najeriya kenan, babu hana barna.
Don haka ‘yan uwa musulmi, mu ji da kyau, mun ji hadisi guda: wala ta'murunna bil ma'rufi wala tanhawunna 'anil munkari aw la yushikanna Allahu an yab'atha alaykum iqaban minhu thumma tad'unahu fala yustajabu lakum. Ku yi ta addu'a, ku yi ta damuwa, bala'in na nan na bin ku. Kallace kallace. Yanzu kwanan nan wani babban honorable ne, yana majalisar jiha. Wasu rubuce rubuce da na yi, da yake ɗansa ya fara zuwa karatu wajen, na ɗauki rubuce-rubucen na bashi. Ni ban san shi ba. To na bashi, na ba wa yaron ya kai masa. Ban san shi ba. Yanan na je bakin titi din sai wani abu a shagunan wajen masallacin ɗan kawu ɗin nan, gidan man ɗan kawu, wajen masallacin ɗan small. To shi ma ya je shagon. To ɗalibi na ne mai shagon, sai ya ce, "Malam, wannan fa shine honorable ɗinmu na yankin kaza." Na ce, "Ah, honorable, sani lafiya lafiya, na tura maka da takardu, ka gani?" Ya ce, "A kai malam, ai takardun kan shafunan sun yi yawa, ba zai karantu ba." Na ce, "Amma ya ka kallaci, za ka tsaya ka yi game na awowi, za ka kallaci wani program na Yahudawa na tsiraici na dogon lokaci, wallahi za ku je ku yi bayani a gaban Allah." Na nuna masa yatsa, yana ya ɓaci. Shawarwari ne ba duk shawari mai kyau. Dan majalisa fa, wanda Allah Allah su sami shawarwari don su selecting din abin da ya kamata su gabatar a majalisa a gyara tarbiyyar al'umma, wai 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 shafukan sun yi yawa. Eh, suna da yawa kan tabbas. Kuma a rubutun ma na bada haƙuri cewa ka daure don Allah ka karanta, don rubutu yawa wannan rubutu. To yanzu yin wannan dan majalisar ne zai gyara muku ƙasa? Yana gyara kansa kawai. Kowa yana tsayuwa yana kumfan baki a siyasa don kawai ya kafu ne, ya more rayuwa, ya mai da ku bayi, ƙasan kuma ta mutu, oho, shi ai ya more. To ba mu zaɓen mutanen kirki, kuɗi muke zaɓe da buƙata. Kuma wallahi akwai ƙalubale a kanmu, ina gaya mana wallahi. Manzon Allah ya ce, ko ku hana ɓarna, ku yi umarni da kyakkyawan aiki, ko kuna dab da dab Allah ya turo muku da azaba. Azaba mafi muni, ƙasa a ce ta ruɗe da zanga-zangan yaƙin da ba mai rabawa. Allah ya sauke mana, muna roƙon Allah ya amintar da mu. Ga wani hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ya bamu labari a game da Banu Isra'ila ƙarƙashin ayar lu'inal ladina kafaru min bani Isra'ila. Allah ya bamu labari an la'anci bani Isra'ila ko? To annabi sai ya fito mana da dalilin la'anta. Annabi ya ce, lamma waqa'at banu Isra'ila fil ma'asi, a lokacin da ‘'ya'yan bani Isra'il, annabi Yaquba, bani Isra'il, Yahudu da Nasara, mutanen annabi Musa da mutanen annabi Isa alaihi salatu wassalam, a lokacin da banu Isra'il suka fada cikin sabo, suka jefar da Attaura, suka jefar da Injila, suka jefar da Zabura, ba ruwansu da dokokin Allah, suka yi ta tsara dokokin son zukatansu, duk dokan da su kafa inda zai dace da daidai da interest ɗinsu, bukatun kansu. To da suka afka cikin wannan, nahathum ulama'uhum, sai malamin suka yi tsayuwan daka, suka yi ta hana su, suna musu wa'azi, wannan fa za mu halaka, wannan da kamar dai yadda Najeriya take exactly in ka auna ta, wallahi don ana wa'azi ai. Falam yantahu, shugabannin ba su hannu ba, jagororin gwamnatin an musu wa'azi, ina, kullum rushe addinin Attaura da Injila suke, suna kafa ra'ayoyinsu kawai. Malamai sun yi wa'azi, sun yi wa'azi, sun ƙi bari. To kun ga illan. Fajalasuhum fi majalisihim, malamin sun yi musu wa'azi, sun ƙi barin barna. To sai malamin kuma suka su caje da su, suke ta zama da su a cikin majalisu, suna more rayuwar tare. Wa akaluhum, suka yi ta cin dukiyar ƙasashensu tare da malaman ta hanyar da ba shari'a ta faɗa ba. Wa sharabuhum, suka yi ta shan duk wani kayan more rayuwa tare da su ba ta hanyar da shari'a ta faɗa ba. Fa daraba Allahu quluba ba'dihim bi ba'din, don haka sai Allah ya cuɗanya zukatan shashin su da shashi, duk suka zama ƴan iska, duk suka zama azzalimai, da malaman da shugabannin gwamnonin da shugabannin ƙasan da sarakunan ƙasan da dattawan ƙasan, duk kowa zama mugu. Wala anahum ala lisani Dawuda wa Isa ibn Maryama. Sai annabi yake, don haka sai Allah ya la'ance su, ya tsine musu gaba ɗaya, da malaman da sarakunan da gwamnonin da shugabannin ƙasan da ministocin da kowaye a cikinsu. Allah ya haɗa su, tattara su, ya tsine musu ala lisani Dawuda wa Isa ibn Maryam, akan harshen annabi Dawuda da annabi Isa ɗan Maryam, Isa ɗan Maryam. Yawa, ala lisani Dawuda wa Isa ibn Maryam, akan harshen Annabi Dauda da harshen Annabi Isa ɗan Maryam. Jazakallahu khairan, khairan wanda ya gyara nan. Allah ya ce zalika bima asaw wa kanu ya'tadun. Abin da yasa aka tsine musu, saboda sun kasance sun saba ma Allah, sun kidawa kan hanyar Allah, wa kanu ya'tadun, sai suka zama yan ta'adda. Kowa dan ta'adda ne. In gwamna ne ya ta'addanci da bairo, ya kwashi kuɗin ku, ya ta gina gine-ginen da duk zuriyarsa da za a tara su, su da gonakinsu da komai, su tattala gidansa ɗaya, abin da suka mallaka bai isa yi wannan gidan ba. Ina ya sami kuɗin? Dan majalisan ka da za a tattara danginsa da duk abin da suka mallaka, gida ɗaya da ya yi a wani wuri ko filaye da ya saya a wani wuri ya tanada ma kansa da iyalansa, ba su da kuɗin da zai yi wannan gina. Ina ya sami kuɗin? Malamin ku shi ma zama bafajin gwamna ko bafajin waye, ya ƙi faɗan gaskiya yadda za a yi gyara, sai dai ya lallaba mu, mai muke roƙa muku Allah ku zauru waye shi kenan. Malaman Izala ne, malaman ɗariƙa ne, malaman babu Izala babu ɗariƙa ne, also the same duka. Wallahi ba wani wanda zai tsaya gaya ma gwamna gaskiya. Ake sara su kan shekaru da shekaru, yayanmu suna tarwatsewa, ake shaye-shaye, musamman yara su haɗa kai su je sama da yara 40, ƙarfe 2 na dare ko 1:30 ko 2:30, su je su faɗa gidan da suka ga dama su yi ta'addanci da kuma baka jin an kama wani. Kaman kifi ya kashi a teku ya ɓata a ribibi, ba a san su ba. Duk rundunonin tsaron nan kana so ka ce ba su sani ba? Wallahi ƙarya ne. In kuma ba su sani ba, ko kuma kana so ka ce yaran sun fi ƙarfin gwamnati da wannan jami'an tsaro, wallahi ƙaryanka. In ka faɗi haka baka da hankali, baka da nazari. In kuma sun fi ƙarfin su ne da gaske, to babu da tsaro a Najeriya, useless. Ba 'yan sanda banza ne, soja banza ne, jami'an tsaro SS banza ne, biliyoyi da ake kashewa tara makamai da shauransu, muna gaya ma gwamnati banza ne, aikin banza ne, zalunci ne kan zalunci. Kuna tara su ne don ku yi business da su kawai, da sayan makamai. In za a je, in za a sayi na biliyon 10, a rubuta biliyon 100. Shi yasa kuke manya-manyan gidaje. Ina ku sami kuɗi? In ƙasa mai kyau ne, ina kuka samu kuɗi? Ku shugabannin, ku yi bayani ma ƙasa. Na duk wani ɗan Najeriya da za a bashi mukami sai ya faɗi tattalin arzikinsa. Hukuma musamman take zaune wanda dole ka bayyana assets ɗinka da ka mallaka kafin ka sami wannan mukami. Hikiman zaba shine in an ga kayi abin da ya wuce tattalinka, za a jawo ka ce ina ka sami kuɗi, ka yi bayani. Ana yi. To hukuman da ka naɗan dama irin wanda na faɗan ne, ƴaƴanku da kuka gurɓata tarbiyyansu ne, su ne hukumomi. Wani har zai zama IG tun yana sakandare yake shashayan wiwi dinsa, ɗan iska ne, typical ne, ɓarawo ne, ya sami gata ya tafi ɗan sanda, yana ci gaba har ya zama IG ku. Shikenan. To sama ta ɓaci, waye isa ya gyara ƙasa? Babu. To abubuwan da na faruwa kenan muna gaya muku gwamnati, wallahi ba fadanci, ba tsoron ku. In mutum bai ji tsoron Allah ba, ya halaka. Duk malamin da ya ki faɗa ma duniya gaskiya ya ci amanan ilimi, kuma ya zai je ya yi bayani da linzamin wutan jahannama a bakinsa. Dole ne ku yi 'yan majalisu na jihohi, 'yan majalisun dokoki na tarayya, sanatoci, ministoci, shugaban ƙasa da 'yan majalisanka, gwamnoni, wajibi ne ku riƙa duba matsaloli kuna hanawa, kuna tackling ɗinsu. Mun ji dai abin da ya faru da Banu Isra'ila a hadisin da na karanta. To ga ayoyin Alƙur'ani. Tabaraka ta'ala ya ce, alladhina in makkannahum fil ardi, mumine su ne wanda in mun ba su dama, muka ba su iko, adilan mutane, in muka ba su iko na mulki ko ta dama da lokaci da iko a cikin ƙasa, aqamus salata, suka tsaye da sallah. Don musulmi kan baya da ibadar da ke communication ɗinsa da Ubangiji kamar sallah. In ka bar sallah ka mutu. To sukan tsaye da sallah first. Wata zakata, kuma suna ba da zakka. To in suka yi sallah suka ba da zakka, sun full stop kenan. Allah sai ya gaya mana abin da suke yi. Fa amaru bil ma'rufi, bayan suna kula da addinin su serious, sallah ba wasa, zakka ba wasa da shauran ibadoji, to kuma sun ɗau mataki da mukamin da Allah ya ba su, gwamna ko shugaban ƙasa ko ciyama ko minista ko sanata ko ɗan majalisa Ko mai anguwa, ko mai gunduma, ko sarkin yanka, mai martaba, ko mai alfarma, ko kai da iyalanka. Fa amaru bil ma'arufi, suna umarni da kyakkyawan aiki kawai ma kawunansu da iyalansu a gidajensu da wanda suke jagorantansu. In ga dattijo ya bada umarni ko mutum ya bada umarni, kyakkyawan aiki za a yi, ba sa umarni da mugun aiki. Wa nahau anil munkari, kuma suna hana mugun aiki. Da yaro ya kunna, ya shiga wani layi a waya yana duba abin da baba zai duba, ya ga me kake kallo, ya kwabe shi ya hana shi. To amma kai ne uban, ka ɗauko satellite ka sa a gidanka, ba abin da kuke kallo sai duwawun arnan Turawa. ‘Ya'yanka kullum suna gani rawa ne dididi. Yanzu ya mu duka da mu almajiran da kowa za ga yaro yana tafiya yana yin haka, kallace kallace. Ba mu hana barna. Where are we going? Baka hana barna ma kanka ba, baka hana barna ma iyayenka ba, ƙarshe ma kai ka kawo. To kaji wanda duk ya sami dama, abin da yake yi, ba zai bar barna ya zo gidansa ma kansa ba da ƴaƴansa da iyalansa ba. In mai anguwa ne, yana iya ƙoƙari ya ga anguwansa masu sai da wiwi yaya aka yi. Wani abun bakin ciki, sai ka ga wani ɗan anguwa, ɗan gari mai zuriya a garin, a anguwan, ya je ya buɗe gidan kallo, a buga tamfuraren kwano kamar masallacin nan ko fiye da haka. Da bayan la'asar yara su je su cika wurin dam, ka ji ana ta ihu, ko ƙwallo ko kallon wani drama. Da ba rubuta a signboard abin nan a ce dimokuraɗiyya ne, suna da dama su yi, ba wanda ya sai hana su. Dimokuraɗiyyar nan wallahi yaƙi da musulunci take. Sun yi kwanto ne in tunda in za su yaƙe ku da bindigogi da bama-bamai za a gane. Sai suka sai gwamnoninku da 'yan boko ku marasa addini, sai a hankali aka cusa muku ra'ayi. Kai kana nan kana ganin wai ci gaba ake yi. Ina ci gaba? A muku fly over, a muku tituna, a muku waye, a muku waye, amma tarbiyyar ƴaƴanku masu rushe wannan gine-ginen ne. Ka gaya min, wannan yara ne da suke ba su sallah, ba su azumi, ba ruwansu da karatun addini, boko ma sun ki, gwamnatin ta ki ɗaukan su aiki. Wanda suka yi boko da gasken ma masu hankali suna nan sun zama liability, suna tunanin ta ina mafita take. Kullum wanda ya gama digiri ko masters digiri ko ya je karanto wani abu makamancin wannan, yana da wayewa fiye da kai gwamna, kai da kila tun sakandaren ka na tun wajejen 1980 wani abu, 77 kai boko. Duk tsofi ne shugabannin mun nan. Wani ma daga primary certificate yayi ta yi. Yaro ya je ya karanto digiri, ya san abin da ake yi. Wani ma a waje ya karatun, yana da wayewa, ya ga irin yadda gwamnatocin ƙasashen waje na arna ma suke tafiyar da adalci, yana kallon ka. Ka zo kuma shi kenan ka bari ka ɗauko dimokuraɗiyya, kun zo kun cusa ta ruwan sanyi, kuna gurɓata tarbiyyar ƴaƴanku da jikokinku, wanda nan gaba kaɗan su ne sojoji. Dama kun riga kun ɗebi irinsu. Yaron da bayi sallah, bayi azumi, bayi komai, ba ruwansa da addini, don Allah, tun ƙarfe 4:30 ko zuwa kusan 5 an je an buɗe gidan kallo ko ƙwallo ko wani abu makamancin wannan, har ayi magariba suna nan suna ihu a wuri, ayi isha'i suna nan suna ihu a wuri, sai lokacin da suka ƙoshi kawai suka gama. Wai dimokuraɗiyya. Kai uba, in ka hana ɗanka zai zame ya tafi, baka san inda ya tafi ba ma, ya bar maka gidan ma. In kai mai ƙoƙarin kenan. Ba ka yi kuma kana ganin sa, kai wai zamani ne. Musulunci ya hana wannan, gwamnati ta halalta shi. Dimokuraɗiyya ba faɗa da addini ba, faɗa da addini kuke yi indirect. In kun fito direct ba za ku kai labari ba. Kafin mu ƙara wata aya, ai ƙasar Afghanistan, yadda kuke ganin Najeriya nan ta zama, wallahi kun sani, ku shugabanni 'yan boko kun san haka, sarakuna galibin su 'yan boko ne, kun san haka, malaman mu duk kun san haka. Taliban da ake cewa da Amerika da manyan kafirai suka yaƙe su ɗin nan, Taliban ɗin nan fa ustazai ne, daga tullab ne, ɗaliban ilimin addini. Sai ya zamanto Turawa na duniya, manyan kafirai da karnukan farautansu da ke ƙasan, suna ganin ana hana walawa ne a Afghanistan, tunda duk wani shiri na rushe tarbiyya da addini ba ya shiga Afghanistan. Sai suka biyo ta hanyar lalata tarbiyyar 'ya'yan ta hanyar kallace-kallace, shaye-shaye. Kafin a ankara, Matasan ƙasan sun zama 'yan wiwi, 'yan ƙwaya, kamar yadda kuke ganin yaran mun nan. Ba ruwan yaro da sallah, ba ruwan yaro da karatun addini, ba ruwan sai sace-sace, sai fyaɗe, sai hayaniya, sai rayuwar life kawai, maganin addini babu. Ga kuma Taliban ustazai suna wa'azi. To shikenan, sai ustazan suka ɗau matakin gyara, kamar da yadda muke a Najeriya. A yanzu muna da matasa ustazai ai, wanda wani ko goro baya ci, bai taba ci ba, balle ya sha maka wiwi ko ƙwaya. Suna nan, ya haddace Alqur'ani, ya yi karatun hadisai, ya yi karatun fiqh, malami ne mai tsatse, ba wasa da addini. Mun san suna nan dubban miliyoyi a Najeriya a yau. Kuma ya yi bokon naka, wani ya yi digiri, ya yi master, wani ma likita, surgery doctor ne. Suna nan suna ganin abubuwan da ke tafiya. Suka haɗa kai suka fuskanci gwamnati da wa'annan matasan, kamar yadda yanzu nake wa'azin nan, na fuskanci gwamnati ne da wa'annan matasan namu da suka lalace, ba yanda muka iya, nan gaba su za su rurrushe mu, mukan mun mutu. Ko muna ko dawa ne ta riga ta tsira, ta yi tsaba, ta bushe, akwai tekun da zaka je ka dasa ta sake ci gaba? To duk wanda yake da hurhura yadda ya mutu matacce ne, girbi kawai ya rage. Wallahi ku matasa mu ku muke ji. To Afghanistan sai aka gurɓata yaran, to sai faɗa tsakanin masu addini na gaskiya da 'yan iska, 'yan ta'adda. Ɗanka kana hana shi iskanci, yana yaƙan ka. To ya yaƙi ya ɓare a Amurka, sai suka manna musu cewa 'yan ta'adda ne. Suka yi nasara a kan ɓarnan, suka wayar wa al'umma kai da ƙarfi da dalili, har suka kafa daular musulunci a Afghanistan. Musulunci ya dawo, ana shari'a da musulunci. Kafirai nan suka zo suka tarwatsa 'yan abin nan, tullab, ɗaliban nan, ustazan nan, suka hana shari'a. Ƙasan ta sake dawowa rubub. Amma alhamdulillah, daga baya baya sun sake farfaɗowa, kuma yanzu dai Amurkawan sun gudu, ƙasan ta yi dama dama. To wallahi ka auna Najeriya ka gani, haka ɗin ne. Ka zauna ka dubi yaran mun nan, ga masu aiki da 'yan ta'adda suke tsare da su a gidajen kurkuku, sun fi mu sanin illolin da suke gani. Za ka ga yaro ya zo, sai ka ga ba ta inda za ka yi sha'awansa, ya zama mummuna ko ta ina. Kuma wani ma ɗan manyan mutane ne a gari, ko ɗan wani mai kuɗi, ko ɗan wani basarake, ko wani ɗan malami. Ya lalace, ya ƙi malantan gidan nasu, wancan ya ƙi tarbiyan gidansu da suka tara kuɗi, wancan ya ƙi mutunta sarautansu. Sai kenan ga suna. Wani yaron, kai kanka ka san wasu yaran yanzu, yaran da safe yanzu haka wani bai sallah ba, ba ruwan shi da sallah. Kana zuwa idi yanzu za ka samu su team ɗin sun fara ƙwallo. A lokacin da ya kamata yaro ya ɗauki ahadari ko ƙawaidi ko littafi ya je, ko na boko, ya je ya yi nazari, ya sami albarkan duniya da lahira, ya je yana ta ihu yana goyon bayan arnan duniya. A gama ihu daga nan har sai kusan ƙarfe 11, wannan team su yi su ba wayannan wuri, wayannan su yi team su yi ba, sai ƙar ɗaura abun gindi ake yi. Wani kuma bai je ƙwallon ba ma, tun da ya farka babban wayansa zai ɗauka ya fara shiga waye, yana shiga wasu daban-daban, kallace-kallacen ba abin da zai amfane shi a rayuwarsa na duniya na koyon sana'a ba, ba kuma kallace-kallacen abin da zai karanta da shi addini ko kyawawan ɗabi'u ba, wanda zai gurɓata na ya zai yahudanci, illa yahudiya kawai, yahudanci da kafirci da shashanci yake dubawa. Wannan yaran suna nan barjak. To tsakani da Allah, abin da ɗazu ya sa nace muku irin mu mun tsufa, ko mun mutu ko ba mutu ma matattu ne. To wa'annan matasan namu da suke wannan bayan kallace-kallace da sace-sace da haɗa kai su je su yi fashi da makami ma kowaye a gidansa, duk da rundunonin tsaro da muke da su ɗin nan, wannan yaran nan gaba suka zama su ne elders, don dole su za su yi replacing ɗinmu, ko ba haka ba ne? To su kuma in suka haifi 'ya'yansu a wannan, me zai hana ƙasar ridda? Ka gaya min, in ba Allah ya kawo gyara, ustazan sun zo sun tsayu da gaske, suka cire kwaɗayi da tsoro, suka gaya ma gwamnati gaskiya, aka yi ta wa'azi wa duk malamin suka zama kamar na Banu Isra'ila ɗin nan. In la'anan ta zo sai a ridda, kamar yadda ƙasar Habasha ta zama. Ƙasar Habasha daular musulunci ne ta wannan irin tarbiyyar Najeriya da yanzu muke a kayi, ba hana ɓarna. Kafin a kankara ƙasar Habasha sai ta zama kafirar ƙasa har yanzu, Addis Ababa. Kowa ya san wannan. To Najeriya ta fuskanci wannan, musamman arewacin Najeriya, abin tausayi. Senatocinmu, 'yan majalisunmu, shugabanninmu ba su amfanan addininsu, ba su amfanan mutanensu yadda shari'a ta ajiye, amfanan kansu kawai suke yi. Tsoron arna suke yi. Arne kuma ba tsoron ka, sai dai in ya ji tsoron ka ya dan maka ladabin kare, samu ya kama gwaiwanka ya yaga ya kashe ka. Tun da aka yi Najeriya kuke ta lobbying ɗin kafirin Najeriya. Musulunci dole ne ka ba kowa hakkinsa. Yana da hakki a dukiyan ƙasa da zama a ƙasa, ya aikin gwamnati, ya komai, ku yi mu'amala. Amma ya taka maka addinin ka don tsoronsa ka bari, to baka da imani, baka da imani, baka da imani. To manyan mun nan gaba ɗaya imanin su babu, don kwaɗayin duniya sun sa duniya gaba. Ya abin nan, duk abin da Allah yake zai kawo a jihar ku za a kawo kamfanonin giya, kamfanonin manya-manyan hotel da shauran abubuwa, cibiyoyin barna arna suke yi tare da haɗi da manyan ku. Yan majalisa ba ku tsayawa. Dokan ƙasa ta ce ɗan Najeriya yana da ‘yanci ya yi addininsa muddin in akwai zaman lafiya a ciki. Sai aka ce to musulmi yana da ‘yanci ya yi musulunci, kirista yana da dama ya yi kiristancinsa, pagan yana da dama ya yi pagancinsa. To amma sai aka ce amma musulmi kar ya hana shan giya. In ya hana wani shan giya, ɗansa ko waninsa, to ya taka demokaradiyya. Musulunci bai musulmi kar ya shari'a da Alƙur'ani. In ɓarawo ya sata, kar ya yanke hannunsa kamar yadda musulunci ya tanada. Mazinaci kar a hana zina. A gina hotel ɗin ma zinace zinacen a garin musulmin, haɗin kai da arna. Kuma dokan ƙasa ta ce kowa ya addininsa. Ina ɗan majalisar ku ya yadda har aka gina gidan giya a Bauchi? Ina ɗan majalisar ku ya yadda dattijon Bauchi ya gina hotel ya tara yan matan karuwai arna da musulmai ake fasikanci, gidan na musulmi ne? Ina ƴan majalisun ko wani doka suka jawo akai suka hana? Lokacin da ake gwamnati a ƙarƙashin Emirate Council, baka isa ka gina hotel inda ake iskanci ba a Bauchi. Ba wancan 'yan majalisan ƙarya a House of Assembly, red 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 red, yan waye, kawai sarki umarni zai bayar daga fada normal. Lokacin ba ma sadarwa irin yanzu, keke ne announcer zai hau yana bin lungu-lungu: daga yau mai martaba ya sarki ya ce kar a yi abu kaza. Wallahi tsit, kuma an bari a Bauchi, a Najeriya, a arewacin Najeriya. Amma yau haka ne? Sarki bai isa ba. Manya gwamna an ce wai sun lallaba sun rubuta dokoki. Sarki ya zama kawai matan tsari, ba da yanci, ya zama gurola. Sarakunan mu na yankan nan masu martaba martaban nan kaman gurolas ɗin kaji da muke yanka muke ci, haka gwamnati ta mai da su. Wallahi a tara musu kuɗi su ta ci suna bunƙasa don ya zauna ba hana barna, bai isa ba. Yana taɓawa sai ya nuna masa doka, za mu sauke ka, baka da da'a. Dole kawai abinda Yahudawa suka tsara na Najeriya ku bi dole kawai. Ko sarakunan saboda wasa da addinin da suka yi ta wani ɓangare a baya ya jawo musu wannan. Ba wani mujrimin da ya isa hana basarake addininsa, ba mujrimin da zai hana sarki ya yi wa'azi, ba mujrimin da ya isa ya cewa sarki za a gina hotel ɗin ɓata tarbiyyan al'ummansa, wani arni ko wani mujrimin musulmi ya hana. Ba baka isa ba. In dai sarkin na da kyau, jama'ansa suna masa biyayya. Wallahi ka isa ne, ba jama'a ne gamman ba. Abin da nake so in faɗa shine don ku manyan mu 'yan Najeriya musulmi, musamman 'yan arewaci, Yarbawa da Inyamurai suke barazanan a raba ƙasa. Wai an raba ƙasan kam da Bature ya zo wa ne aka same su da tattalin arziki ne? Da kuɗin suwa aka tone fetur arewa? Bature da ya zo ba da mulki zai tafi Ingila ya koma ƙasa, kun sami yanci, wayanne ne ya ga sun fi cancanta da su riƙe muku ƙasar? Arewa, saboda suna da addini before Bature ya zo, a cikin tsafta suke da tsari. Ko da dai akwai kurakuren da suka yi har Bature ya yi nasara a kansu, amma Bature ya san sun fi ku ko arna, arnan Najeriya. Bature adili ne ta wani ɓangare da yawa wallahi. Ba ya ɗaukan inda abin da ya shafi rayuwa ne, ba zai ɗauki wanda bai cancanta bai bashi mukami wallahi. To da ya ba mu mulki a Najeriya, ku 'yan arewa, 'yan arewa, sarakuna, malamai, 'yan majalisun jihohi, 'yan rep, ministoci da shugaban ƙasa da sauran manyan ƙasar nan a Najeriya, arnan Inyamurai sun kashe mana su Sardauna da shauransu.
Suka sabbaba yaƙi a Najeriya don ƙyamanmu da addininmu, da ganin an sami fetur da shauran da a ci gaba, suna ganin mun zama kwarkwata a jikinsu, bari su kashe mu. Sun kakkashe na kakkashewa. Inyamurai sun yi wannan ko ba su yi ba? Sun kashe mana su Sardauna, su Abubakar Tafawa Balewa, dattawan arziki malam, masu adalci, da arne da musulmi duk hakki ɗaya suke bayarwa. Sun mun mutu ma ana bin su bashi, saboda ba su kwashi kuɗi sun yi gine-gine ba. Arnan Inyamurai sun yi, sun kashe musulmi ko ba su kashe ba? Don hasada, kar musulmi ya zama shugaba, kar musulmi ya sami indigene a yankinsu, kar musulmi ya sami gona a yankinsu. Katafawa sun kakkashe musulmi ko ba su kakkashe ba? Don hasadan da na faɗa, arna ne ko musulmi ne? Arna ne. Kai ɗan majalisa ka ji da kyau, kai gwamna ka ji da kyau, kai basarake ka ji da kyau, kai malam ka ji da kyau, kai ɗan minista ka ji da kyau, shugaban ƙasa ka ji da kyau, in kai musulmin ne da gaske. Tinubu, in kai ɗin da gaske musulmin ne, ka ji da kyau, ka yi arithmetic ɗin da nake faɗan nan, ka bi ni a lissafin. Inyamurai sun kashe musulmi ba dalili don hasada. Katafawa haka, arnan Sayawa haka, arnan Birom da shauransu haka, da shauran abubuwa. Arna suka harbe mana Murtala. Ko ba kashe Murtala aka yi ba? Ya? Don Allah, ku arna da ku musulmi muggan 'yan Najeriya, ku faɗi wani gari ko wani ƙauye ko wani group ɗin musulmi da suka taɓa cewa arnan nan sun zo yankinmu, mu kakkashe su, su tashi su bar mana gonakinmu, kar ya su sami indigene. A faɗa. Security Najeriya su kawo report. Akwai? Akwai wanda ya taɓa jin inda musulmi sun kori arnan Sayawa a wani ƙauyukansu, ko Inyamurai, ko arnan Yarbawa, ko arnan Katafawa, ko arnan Tibi, ko arnan Jukun, ko arnan Birom? Don sun je daga nan har Nijar, daga nan har Katsina State, wallahi duk inda kai zaka sami shagon Inyamuri da shagon arne da waye waye, duk ko ina suna gida su zauna lami lafiya. A nan Bauchi anguwoyin arnan Sayawa nawa ne da shauran arna? Ka gaya min, har cikin ƙwaryan Bauchi akwai Igbo quarters tun wancan zamani. An taɓa cewa ku tashi don ku arna ne a kakkashe ku? Why? Mu musulmai mu ba mu da hankali, rayuwar duniya ta zarmar da mu, mu haɗa kai da arna suna kashe mu. Mu kuma musulunci ya taka mana birki, ba za ka kashe arne don zalunci ba, don hasada ba. To ina kuke? Ina kuke manyanmu? An kakkashe ku, an yi waye, kuma suna yi ne, kuma suna nan suna plan ɗin tarwatsa fadojin nan da kuke gani. Za mu ƙara aya guda mu tashi insha Allahu rabbul alamina, don ku ji dai umarnin Ubangiji, umarni da kyakkyawan aiki ne da hana ɓarna, wanda ba kwa yi, ko in ce ba ma yi. Yawwa, kuma babban bala'i shine man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi, wanda ya ga mugun aiki ya hana da hannu, in bai da iko da harshe, in bai da iko ya ƙi a zuci. To mafi yawan masu ƙi a zuci ne yanzu. Wai ɗanka ma ya fi ƙarfinka, ka masa tarbiyya, ka yi waye, yaƙi, ya gudu ya je wani wuri sun riƙe shi. Ɗanka da ya fi ƙarfinka, in ya balaga na gwamnati ne, za ka harbe shi ne kai ma aka yi ta shari'a da kai? Sai ya ce to bar min gidana. Wani ma da kansa in ya ga ra'ayinku bai zo daidai ba, kana matsa masa, zai bar gidan, ya je ya sata, kuma a kama shi a je a tara shi a gidan kurkuku, ya zama kumfan kashin banza. To wa'anne ne da yadihi, wa zai hana barna da hannu? Masu fawa. Yau wallahi tallahi gwamna Ƙaura ya ce a Bauchi an zauna ba sara suka. Allah ne ya baka da wannan dama. Ba sara suka, ba shaye-shaye. Yaran nan da suke afkawa mutane da daddare, Commissioner of Police, Director SS, Brigade Commander, mun yi meeting mun zartar kar mu sake jin an shiga gidan wani. Ku ja hankalin 'yan sandan ku, duk da 'yan sandan mafi yawansu abokan 'yan ɓarayin ne, masu shaye-shayen ne, don tsare hurumin aikinsu da mutuncinsu. Wallahi gwamna ya bada umarni kar mu ji wasu yara sun haɗa kai, ko su biyu ko sama da haka, an shiga gidan wani. Ina 'yan sandan? Za ku bari ana wannan aiki? Wallahi within a week Bauchi ta zauna clear, na tabbatar. To amma kai dan sanda, in kai aiki ka tsakaninka da Allah ma, sai dai ka zama kai target ne na 'yan iska. Don haka sai kai aikin accordingly, abin da ka iya yi kawai.
Baka kai bi ka hana biyadihi ba. Mai hana biyadihi shine a jihawa gwamna Malam Isa Yuguda. Ya hana sara suka a garin nan, ya hana shaye-shaye, ya hana karuwanci, ya hana tsiyataku, ya yi ta sama wa matasa ayyukan yi. To ku kun zo kun dauna kawai, matasa suna lalacewa, kuna nan kuna gine-gine, kuna zubar da kuɗi a ƙasa, wai fly over, fly over, wayewa. Eh, ayi project ne ya kamata, amma ina gyaran tarbiyyar yayanmu wanda za a tambaye ka dole? Abu da za a tambaye ka dole baka yi shi baka je kana yin supposed to do. This is you must do it a teburin da ke gabanka a aikinka. You must do. In baka yi shi ba, yan kasan ka ma suna zargin ka akai, balle Ubangijinka zaka je kai bayani. Wannan kuma you supposed to do it a teburin aikin da ke gabanka, sai ka je kana supposed to do saboda kana da interest a jiki. Kawai ni abin da yake faɗa muku kenan. Wallahi ba kafin ka zama gwamna ina ci, ina sha, ina sa riga, ina da jama'a a gari. Albarkacin almajiranci mun karantar a garin nan. Ba inda zan je ban je ana ce akaramakallahu, akaramakallahu ba, a matsayin na karamin almajiri, balle irin manyan malamai mu, iyayen mu su shehi da shauran shugabannin kungiyoyin nan. Amma malamai ku lalace, ba za ku gaya ma gwamna gaskiya ba? A hana sara suka, a hana shaye-shaye, kuɗin da ake kashewa na project, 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 a raba biyu ko uku a riƙa bai wa matasa ayyukan yi. Wasu a tura su noma. Yanzu ku dubi noma yadda ta yi daraja. A tarwatsa matasa su koma noma. Masu faci a sa musu injunan faci, a musu seminar seminar, a kakkafa su a wurare. Wanda ya ki, bayan an masa seminar aka bashi jari, ya je kasuwanci ko ya bude wurin askin baba ko ya injin faci ko an hada shi da kafinta. In ya ki, ya kai shi kurkuku in ya gyaru, ko kuma ya mutu a wurin, bai da amfani a cikin society. Gwamnati tana da wannan power. Malam Isa Yuguda ya yi wannan, bai yi ba? Jihar nan ta zama lami lafiya. Haka ne? Su MA da Ƙaura, ina faɗa kuna da ranku, ku yi abin da za ku yi. Ko kuka sake dawowa da sara suka bayan Malam Isa Yuguda da ya dawo PDP ya bar ANPP, inda ya gyara jihar nan, sai ya yi sara suka ya dawo mafi muni. Sai da 'yan kwamiti, volunteer committee, suka gyara garin nan. Ga 'yan sanda, ga sojoji, ga ko, amma wasu sun kasa gyara saboda bayan da na a baya, dan sanda sai da kai abin da zaka iya yi ne, daurin gindin gwamnati ne. Da MA ya zo aka yi divide and rule ma 'yan kwamiti suna da ransu. Adalci ne in kai kana bibiyan gwamnati da ƙasa jihar ka, kasan abin da ake yi. Suna mayabu suna nan da ransu. Alhaji Sani shine da shugaban 'yan kwamiti, volunteer committee da suke yi, 'yan kwamiti, 'yan banga da shauran ire-irensu. Ya yi divide and rule, ya sa musu hilo, ya ta ba su wannan falmara nan. Shikenan, daga nan sai da shi da Ƙaura suka yi ta kamfe, suke ta abubuwa, suka yi waye waye. Daga nan fasara suka ya dawo, iskanci ya dawo kamar yadda yake a baya. Why? Interest ɗinsu kenan. MA lauya, babban lauya a ƙasa, a duniya ma, masanin common law, kuma mai danganta kansa da 'yan ahalus sunna, don ya fi danganta kansa da Gwallaga, Izalar Gwallaga. Kaga ahlus sunna ne, amma ina ilimin addininka? Ina law ɗinka? Ba ku nazarin abin da ya kamata ku gyara tarbiyyar al'umma, kuna gine-gine, ba ku rayar da waɗanda za su rushe gine-gine. A madadin ka ɗauko kare ka kawo a gidanka yana maka gadin dukiyanka da iyalanka da lafiyanka, in yayi haushi ɓarawo ya gudu, sai ka ɗauko kura ka zo kana masa training a cikin gidanka, mai cinye maka tumaki. Abinda gwamnoni mu suke kenan. To baka tarbiyantar da yaro tarbiya mai kyau ba, ka ɗauke shi ka masa training, ka bashi makamai wai ya gadi ka, kuma ya san kai azzalumi ne, yana nan fa yana cizo yatsa a kanka, baka sani ba. To ko kun ki kun so kuma, Allah zai tambaye ku. Na faɗa ga you must do, ka ki, kana yin supposed to do don interest. Za ka je mai tafiya duk ya tafi ba ai ana gani a duniya. Insha Allah yanzu live ake tura wannan wa'azin. Kar ka yi tsammanin wani fadanci nake ma wani ko kwaɗai ko hushe haushi. Wallahi gaskiya ne. A gyara. Gwamna, a samar da mata matasa ayyukan yi, da kai da 'yan majalisanka a jihar nan, sarakunanka, malamanka, ku zauna ku yi nazari, ku tabbatar da an hana shaye-shaye, ko kuma za ku je lahira ku yi bayani. Wallahi ku sama wa matasa ayyukan yi kamar yadda 'ya'yanku suke morewa, sun tara miliyoyin kuɗi. To ku ji tsoron Allah. Shauran 'ya'yan talakawa, yadda 'ya'yanku suke da hakki a kwabon gwamnati, haka 'ya'yan talakawa suke da hakki. Wallahi.
In ka karkatar da kobo kanka da 'ya'yanka da family and friend, ko za ka je kai bayani gaban Allah. Wallahi, man ya'mal mithqala dharratin khairan yarahu wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yarahu. Wallahi za mu gani one by one, kuma ba ne a bayyane. In ƙarya na yi, Isa Yuguda bai gyara jihar na a ƙarƙashin ANPP, da ya dawo PDP, sara suka ya dawo da shashanci. Sannan kuma 'yan kwamiti suka yi gyara, sannan da 'yan kwamiti suka zo, MA ya zo, aka dawo da sara suka, barna ta dawo, ƙaure zo ya ɗore, har yanzu a ciki ake ba. In ƙarya na yi, ka yi abin da za ka yi. In kuma gaskiya ne, ka ji tsoron Allah ka gyara. In kuma ka ce a'a, don a matsayin na ban isan gaya maka ba kasa aka kashe ni ko aka yi wani, an kashe annabawa, an kashe annabawa. A nan kusa an kashe Sheikh Jafar saboda yana irin wannan wa'azi, yana waye mutane kai tsantsa, kuma ko ka bashi kuɗi zai faɗi gaskiya a kanka. Shi da Albanin Zaria, duk wani malami da an kashe, wallahi set up ne. Saboda me? Yana wayarwa mutane kai tsakani da Allah, ba kuɗi ba tsoro. In ma ka bashi kuɗi a matsayinka na gwamna, ko ka kai shi hajji, ko ka masa meye, dai faɗi gaskiyan. Ko mutane suna wayewa, to ya suke fahimtar irin su Sheikh Jafar a Najeriya, in suka ci gaba da rayuwa irin su Albanin Zaria, irin abin da ya faru a Afghanistan ɗin shi zai faru da su. Ustazan nan za su zo su karɓe ragaman gwamnati, kuma ƙasa za ta dawo mai tsafta, su kuma ba sa so. Don me? Bankunan riba nasu ne, kotunan ɗagutu ƴaƴayensu ne, lauyoyin alƙalan kotunan da ba na musulunci ba, kamfanonin giya suna da hannuwan jari, watakila kamfanonin da ake kawo ƙwaya ana sayarwa a ƙasa na gurɓata, duk wani interest dai na hanyar haram shi suke tsarewa. Amma in ba haka, me yasa sai su yi bayani ya aka yi ba a hana ɓarnan ba? Kuma gashi ka karanta kana ji, man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, wanda ya ga barna ya hana da hannunsa, in ba zai iya ba da harshen sa yi wa'azi kamar yadda nake faɗa yanzu, mai rabo zai hannu. In ba zai iya ba, ya ƙi abun a zuciyarsa. Mafi raunin al'umma ƙi a zuci ake. Kana ga barna baka isa ka hana ba. Me yasa ba za ku yi amfani da power kun ba, ku da sarakuna? Don sarakuna da gudumawa yanda ake zuga ku, ku ne iyaye, waye, formalities. Wallahi formalities ne, tunda chairman na local government ya fi mai sarkin yanka mai alfarma power. Sarki ba inda zai bar gari sai ya cika form ya tura ma, ko mata ce chairman din ko arniya ne tukunta ba shi okay ya bar gari. Ina kuka magana yan duniya suka karya ku cikin ruwan sanyi? Talakawan ku mafi yawa ba su gane haka ba, ba su gane sarki bai da wani power ba, illa iyaka kawai formality, ana zuga ku a baki, a zuci babu. Wallahi ina kuka makara? Da kun riƙe addini tsakani da Allah, ba wani mujrimin arne ko mujrimin gwamna musulmi ko wani kowaye da zai ce sarki ka yi shishigi baka isa ba. Ka je ka yi wa'azi, ka ce giya haramun ne, kar a sayar a ƙasanka. Abin da zaka iya kenan da makamantan wannan. Ka ba riƙa ba gwamna shawarwari na gaskiya. To amma ina, kun riga kun sake, kana kiris sai a ce an sauke ka, an sa wanda za ku nemi sarauta da shi akan kujerar sarauta da faɗan gaskiya. Ina za ka je? Na yi alkawarin karanta aya ɗaya, lokaci ya tafi da yawa, a yi haƙuri a ba ni dama in karanta wannan aya. Ku masu sauraro, Allah saka muku da alheri. Tabaraka wa ta'ala ya ce, a kuntum khaira ummatin, a kuntum khaira ummatin ukhrijat lin-nas. Ku musulmi kun kasance ku ne mafiya alherin al'umma a duk duniya. Ba wata al'umma da tafi alheri irin musulmai. Allah ya fitar da ku ne don ku ne mafiya alheri a duniya. Me yasa kuka fi kowace al'umma alheri? Ta'muruna bil ma'rufi, don kuna umarni da kyakkyawan aiki ne, wa tanhauna anil munkari, kuna hana muggan ayyuka. Haka muke yanzu a shugabancin mu. Umarni da kyakkyawan aiki kan suna ƙoƙari, za a gina flyover, za a gina tituna, asibitoci, makaranta, waye, a ba raba kuɗi, a yi ta ci, ana sha, ana teɓa da shauransu. Amma shaye-shaye fa ba a hanawa, karuwanci fa ba a hanawa, samarwa matasa ayyukan yi da za su bar ta'addanci ba a hanawa. Ana sace-sace, yara suna kakkashe iyayen, suna ƙwace musu handset da waye-waye a gidaje da daddare. Kun sani sarai, kun ki ku ba 'yan sandan ku da jami'an tsaron ku umarni na gaskiya su hana. Wallahi yau aka ce babu Ya an isa ne? Yanzu gwamna ba sawa yake yi da yake da interest ake tutture 'yan shagunan talakawa masu cin abinci da ƙyar. An masa zanga-zanga? Ba masa ba. Ba sulɗan iko ba ne? To wanda ya yi wannan aikin, wani nan yake ɗan cin abinci, wani rannan ya fito ma a rannan ne yake so ya sami na cefe ne da iyalansa. Wallahi akwai wanda ya mutu saboda ɗaga su da aka yi a nan kofan Gombe. Wallahi ya mutu. An ya tashi yake yi, yana da ɗarin fansa, aka zo aka tarwatsa rumfan, a dole ya tashi. Rannan ya bar iyalansa ba su ci da dare ba, ba su ci, suna ƙoƙari da safen ya je ya samu abin da za su zo su ci. Kawai aka ce dole ko a zuwa tarwatsa shi, da ya je kawai sai ya faɗi ya mutu. Amin. Da ka kori mutane a bakin titi, ka amfani da fawanka, me ya kamata ka yi? Ka tattala musu wurin da za su koma, ka tattala musu kuɗi na gwamnati. Abinda duk za ka yi ɗin, ka yi shi kila yan alheri ne, ba fawa ba ne. Abinda ya sa na faɗi wannan, suna da daman su hana ko ba su da daman su hana ne? To me yasa ba su hana barnan? Saboda zalunci, interest. To ga dai abin da Allah ya faɗa kenan, baka cikin khairu ummatin na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, al'umman alheri, tunda kai baka hana barna, gwamna, shugaban ƙasa da shauran makamantan wannan. Dole ku riƙa duba abin da talakawa suke buƙata na rayuwa na dole dole, kuɗin gwamnati a sarrafa su don a sami sauƙin rayuwa. Ba irin wahalan da ba a sha bana. Kuma da Allah da ikonsa da yake nuna muku cewa shi ke ciyarwa, ya kawo damina mai albarka ba da son ku ba. Don in son ku ne, ai da lokacin da aka shiga matsala kun ɗebi kuɗin kun sayo abinci, kun zo kun rabar wa al'umma, ai kuɗin al'umma ne. Kuna zuwa Saudiya kuna ga yadda ake rabar da abinci. An ce a Saudiya akan sayo miliyoyin buhunan shinkafa daga Rasha, a zo a sassa, wani zai zo tirela kamar an wannan, sai a dubi wani santa kawai a sauke tirelan shinkafa a wuri. Duk wanda ke so ka ɗauki buhu ko mai abin da ka ga dama ka je ka yi da shi a rabar. Kuma kuɗin ƙasan kowa da kaso. Kuma yanda ɗan shugaban ƙasa ke more rayuwa a Government House, haka talaka mai shara na ƙarshe yake more rayuwa. Kaza ne zai ci, kai ma za ka ci. Mineral zai sa, juice zai sha, duk abin da ka sani, AC yana sha, kana sha, a duk inda kake a ƙasan. Saudi ba ta kai Najeriya tattalin arziki mai ƙarfi ba, wallahi ba ta kai ba. Me ya bamu da shi? Itatuwan Najeriya kawai dukiya ne. In gwamnati ta ɗauki mataki kamar yadda India suke ɗaukan mataki akan itatuwa, suke magunguna da sauransu, an sami source na kuɗi. Ga itatuwa, ga duwatsu, ga tsirrai daban-daban, ga ruwa, ga weather mai daɗi, ga duwatsu, ga minerals abin a ƙasa, diamond ne, gas ne, fetur, abin da babu da shi a Najeriya. Kuma ga mu da lafiyayyun matasa masu basira, amma an daskarar da basiransu, ba a ɗora su akan turban da basiran za ta amfani ƙasansu da su kansu da addininsu, saboda mugunta. Allah ya shirye ku, Allah ya shirye ku, Allah ya shirye ku, mu ma Allah ya shirye mu, Allah ya shirye mu, Allah ya shirye mu, Allah ya gafarta mana, Allah ya gafarta ma iyayenmu, Allah ya gafarta ma dukkanin musulmi maza da mata, matattu da rayu. Kafirai da suke mana kaidi, Allah ka mai musu da kaidin su. Allahumma rabbana dammir kuyudahum wa fashil umurahum ya azizu ya jabbaru ya qahhar. Allahumma dammir kuyudal munafiqina wal kuffar wa fashil umurahum wa azillahum wa dammirhum ya Allah. ربنا انصر عبادك الصالحين. اللهم ربنا انصر عبادك الصالحين. اللهم ربنا انصر عبادك الصالحين. اللهم اجعلنا من التوابين. اللهم اجعلنا من المتطهرين. اللهم اجعلنا من عبادك الصالحين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
وعليكم السلام.
Akramakallah, akwai bayani na gaba.
Na'am.
Wanda za a jawo hankalin al'umma kai.
Eh, kun kakkashe abubuwan. A kashe loudspeaker. Na'am, ko kuma?
Shine me yasa yanzu da yawancin mu, kamar yadda ka faɗa a baya, nazari mutane suke nazari, ba sa son taimakekeniyan al'umma yamu yamu ko kuma zumunta. Yanzu misali da kai, kamar a anguwa haka, duk wani abun da ya faru, ai kakan shiga ko ka tura iyalai a ji a sada zumunta ko ba kuma. Iyayenmu da kakanninmu da baya sun yi shi. To me yasa yanzu ba a sani? Kuma ko da ma taimako mutum ya maka, bayan muna cikin bayani na cewa ana la ilaha illallah, tasbihi da zikirori, ka imani, Wannan ka kauce shi kuma shi ma yana cikin addini.
Haka ne.
Musamman ma ko da ma taimako ne mutum zai maka. Sai daga baya kuma ya je yana zagi, ya rushe taimako.
Subhanallah, subhanallah.
Ya taimake ka da wani abu ko da na bashi misali. Sai kuma ya zo yana bi yana zagin ka, yana ce kaza ne kaza, kayi kaza, kayi kaza. Me amfanin haka?
Alhamdulillah, masu bibiyar mu, masu kallo da sauraron wannan kafa mai albarka, alhamdulillah, mu a Bauchi Allah Maɗaukakin Sarki ya azurta mu da tarin malamai. Yanzu wannan dattijo da kuka gama sauraron karatunsa ɗaya ne daga cikin alƙalan shari'ar Musulunci a nan jihar Bauchi, kuma babban malami ne mai almajirai, yana da 'ya'ya, yana da jikoki. Kaga yanzu wannan shi ba duniya ce a gabansa ba yanzu a matakin da yake da shekarun da yake. To idan bai faɗi gaskiya ba, me ya rage masa? Wallahi muna da ire-iren waɗannan malami, ire-iren su da dama a cikin garin Bauchi da yawa. Tarin malamai muke da su da yawa a cikin garin Bauchi wanda suka cancanci yabo, wadda suka cancanci a nuna, bayan Allah, malaman tauhidi, malaman aƙida. Wannan dattijo muna addu'a Allah ya ƙara masa lafiya, Allah ya sa wannan kyakkyawan ƙarshe ko kyakkyawan tsufa da yi, mu ma Allah ya bamu ya tasu. Ka yi tsufa kana da aƙidarka, kana kuma magana akan gaskiya ba tare da shakkan komai ba. Duk inda malam Allah Maɗaukakin Sarki ya jarabce shi ya yi kurakurai, muna addu'a Allah ya gafarta masa. Inda duk yayi daidai kuma, muna addu'a Allah ya haɗa mu da shi cikin ladan. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barkatu.